Aikin mutum ɗaya kamar jaki. Ba da Allah. Ranki ya daɗe.
Tare da naka. Dama ce bari in kira ka na gaishe ka, tunda da kai baka kira ni ba.
Ai ke kika ce in jira ki. Za ki shawara. Wace shawara kika yanke yanzu? Eh?
Ai wannan kiran da na yi maka shi ne amsar cewa na amince.
Ka. Amma yanzu na ji wani gagarumin daɗi a zuciyata. Ina tunaninki, ina wani lissafi, kawai sai ga kiranki ya danno wayata.
Na san ba zai wuce na kuɗi ba ne ba ko?
Ai ko kamar kin san ko duk yayi ne ga su nan a gaba na burget. Eh, ga su nan ko ina duk kamar duk yayi.
Wai saboda me aka sa maka naira yayi?
Ai ni kuɗi na ɗauke su tamkar yayi. Kuma ina yadda na so da kuɗi. Haka duk wanda na so zan ɗauka na ba tare da na damu ba.
To ba ka tsoron kada kuɗin su ƙare tun ban zo ba?
Eh, haba baiwa Allah. Ran gida da ya kuɗi za su ƙare. An riga an tara gida da banki.
To mai naira yayi, yaushe za ka zo gidan namu?
Nan ba da jimawa ba ai zan shigo birnin. Yanzu ina ƙasar kara, shi yasa ba zan samu shigowa ba.
Ƙasar kara kuma? Wace ƙasa ce kuma ƙasar kara?
Ina ƙasar kara mana. Eh, mun ɗauki ƙasar kara kamar ki ɗau kara ne ki ajiye a gabanki. Yanzu haka ina ƙasar kara, amma in na dawo daga ƙasar kara zan shigo birnin.
Kai, amma fa ka haɗu fa. To shi kenan, ina jiran ka.
Na gode ko? Na gode. Kai, lalle wannan ta buga solo. Atika.
Na'am. Dununu.
Ke ce amma ko sallama?
Yanzu kai Dununu ba za ka ji tsoron Allah ba, har yanzu ba za ka sa Allah a ranka ba da wannan ƙaryar?
Yanzu Atika duk bayanan da nake duk kina ji.
Ranka ta kaf. Ina jin ka.
Ai kin san matan ne ku sai ana ɗan muku rufa-rufa. Sai ana yi muku ƙarya.
Kullum kai kenan ƙaryar kuɗi, ƙaryar kuɗi, ka dinga haɗa lamba kana naira yayi. To tunda naira yayi ce a wurin kai, yau sai ka biya ni kuɗin kununa.
Eh?
Ka san Allah sai ka biya ni kuɗin kununa. Yau daga nan ba inda zan ɗana sai ka biya ni kuɗin kununa.
Dan Allah kake mu ƙuri.
Ba zan fa haƙura ba in baka bani kuɗin kununa ba, kuma ranka ta kaf abin da kai ɗin sai na gaya wa Ladidi.
Eh?
Eh.
Illa zaki mu. Kuma wallahi ba kuɗi sai naira 20.
Ba ni.
Ita kenan wallahi.
Ba ni, ba ni, ai raba arne da makami ibada ce, kuma wallahi in baka biya ni kuɗin kunna ba sai na gaya wa Ladidi.
Atika.
Banza.
Wannan kuɗin 20 ɗin ciyawa yara ce da suka yi wa awakai. Eh? To.
Kin san me Atika? Ni wallahi kwana biyu gaba na faɗuwa yake. Kwata-kwata na kasa gane kan Dununu. Na kwana biyu kamar kwata-kwata ba ta ni yake ba.
Dama ina so in baki shawara. Nunu dai yanzu ba take yake ba, ta sabuwar budurwar shi yake yi.
Sabuwar budurwa kuma?
Sabuwar budurwa. Ai kin san abin da yake yi, haɗa lambar nan. A haka yake yi, in ya kira lamba ya ji namiji ne sai ya basar, in ya ji mace ce haka zai ta yi har sai ya san yadda ya shawo kanta da daɗin baki.
To Allah na tuba in banda abin Dununu ma. Ina ba zai samu mace kamar na, wace mace ce za ta kula shi kamar yadda na kula shi? Amma rabu da shi tunda haka yayi, wallahi sai inda muka haɗu da shi sai ne mishi rashin mutunci.
Wallahi ki mai, amma kar ki bari ya san ni na gaya miki, ni kuma aka zan dinga kawo miki sabon labari.
Ba zan bari ya sani ba, na gode. Zo mu je.
A Fatima, abin da ya sa na kirawo ki yau ita ce ranar da muka yi da ke za ki gaya min alƙawarin da ke ɗauka.
Na Abba.
Yaya ake ciki?
Eh Abba, dama ina so na gaya maka na samu.
Kin samu ko kuma dai kin fitar da wanda kike so ki aura? Wane ne wannan?
Sunan shi Alhaji Mai Naira yayi.
Mai naira yayi wannan suna ne kuma. Waye wannan haka?
Abba yanzu baya nan, yayi tafiya, ya je ƙasan waje, amma ya ce in Allah ya dan ya dawo zai zo.
Ya shararo tasa ƙaryar mai haɗa lamba.
Ni ba wannan tambaye ki ba. Naira yayi. Anyway, kina son shi? Kin tabbata ya miki? To ke ki zama shaida a gaban ki tace tana son shi. Za mu sa ya zo. Idan kuma ya zo, in Allah ya so da za a haɗa ku aure tare da shi.
Ta yi kyau haɗa lamba, ta yi kyau haɗa lamba, ta yi daɗi lamba, ta yi
Abba, na gode. To, kin ga 'yar baƙin ciki. Gidan Mai Naira yayi ai zuwa ya zama dole 'yan nan. Sai dai ki mutu. A gaskiya ka mamaye zuciyata. Babu abin da nake fata illa ranar haɗuwarmu da kai.
Ai na fi ki damuwa. Ji na nake kamar in sauko in zo gurin ki yanzu.
Kana ina ne? Ba dai kana cikin jirgi ba.
Wallahi ina sama. Kin ganni kamar wani tsuntsu. Kullum ina sama daga can sai can.
A duk cikin nema ne. Kuma mahaifina ya ce ka fito. Kuma wallahi 'yan kwanaki ya bani.
Yayi yadda ya saba, zuciya ta saba, idaniya sun duba kaji aikin
Ya na ji kai shiru?
To, ina tunanin abin da ya kamata na yi don in faranta miki rai.
haɗa lamba.
Kuma ni bana nan. Ga iyayena suna waje yanzu.
To yanzu ya za a yi? Don wallahi ya sa ni a gaba.
To, ki kwantar da hankalinki. Akwai kakannina da zan sa su zo, su yi magana da mahaifinki. Kin ga da na dawo shi kenan. Eh.
Hakan ya yi. Da ma kawai za a ɗaura aurenmu kafin ka dawo. Ko ya ka gani?
To, kina gani hakan ya fi?
Gaskiya idan hakan zai samu, zan fi jin daɗi.
To ba matsala. Kin ga da na dawo sai ki tare a gidanki.
Na gode my love. Ina son ka. Yanzu yaushe za su zo don na sanar musu?
Ranar Lahadi mai zuwa.
Eh wallahi hakan ya yi daidai. Sai sun zo. Allah ya mu tare.
Amu amu.
Sarkin haɗa lamba ya haɗo haɗa lamba, ya shararo tasa ƙaryar mai haɗa lamba.
In so daga sama gasasshe.
Yayi yadda ya saba, zuciya ta saba, idaniya sun duba kaji aikin haɗa lamba.
Abin da ya sa na kirawo ka domin nuna farin cikina da godiyata da jin daɗina ganin yadda kuka samu fahimtar juna kuma ku samu haɗin kai. Ina fatan Allah Ubangiji ya dawo da ku akan wannan tsari mai kyau. Kuma ina son in sanar da kai cewar ni daga ɓangare na ba ni da wata matsala. Ma'ana na riga na shirya ganin ya za a yi wannan biki naku ya yiwu. To amma ban sani ba ko kai daga ɓangaren ka. Don haka ɗan yi tunani daga nan zuwa kwana 2 ka ga yaushe ne ya kamata a ɗaura wannan aure. Ba kuma na buƙatar komai daga hannunka. Komai na shirya muku, babu wani abu da za ku yi. Hatta da gidan da za ku zauna yana nan, na ware muku inda za ku zauna. Illa dai kawai dai na san ku samari ba ka sai kuke son bene ba. Da kuma shi yanzu gashi bene ne da aka sama maka. Saboda rana ce kana sama kana ganin yadda maƙwabta suke dan a san yadda za a taimake su.
Na gode ƙwarai da gaske, Abba.
A'a, haba, haba Sagir. Me na godiya? Ai duk wannan abin da nema ko da ake kan yi ba yi na ba ne ba. Da ni da kai da ita duk sai mu tattara mu gode wa Allah. Ina muku fatan alkhairi. Ba matsala ko? Ba matsala.
To kai kuma me na gani haka?
Sai ka ce wani daga waje?
Ya ba zan yi godiya ba?
Gaskiya ne, amma kuma fa ka sani, ko da a ce ba ni zaka aura ba, zai iya maka haka saboda ɗan uwan mahaifiyarka ne.
Idan aka kyautata maka to ka yi godiya da kyautar da aka maka.
Gaskiya ne.
Ina ga abubuwan da ya kamata mu soma yi, ya kamata tun gobe mu soma arranging yadda abubuwan za su kasance.
To shikenan, ba matsala. Allah ya kai mu.